Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Kuma masu kallo, yau ga mu komanmu ta cafko Autan Bahagon Balangada a wannan fili namu na Mu Tattauna. Ni mai gabatarwa kamar kullum yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Autan Bahagon Balangada, ka shigo wannan fili namu na Mu Tattauna kamar yadda muke tattauna da 'yan dambe wanda suke lokaci, da 'yan dambe da suka shuɗe, wanda suka daina lokaci, da 'yan kallo masu ra'ayin dambe da ƙungiyoyin dambe. To yau gashi kuma mu ta tafko Autan Bahagon Balangada. Autan Bahagon Balangada, zan so ka gabatar wa masu kallo cikakken sunanka.
Cikakken sunana Buhari.
Buhari. To Buhari, gashi kana harkar dambe, kuma a duniyar dambe dai kowa ya san waye Autan Bahagon Balangada. Ba ma nan Katsina ba, inda na same ka, ka yi dambe a wurare daban-daban. A taƙaice takaicewa, Autan Bahagon Balangada, zan so kaɗan ba mu tarihinka, ko kuma kafin ka ba mu tarihinka zan so in san shi Buhari, wato Autan Bahagon Balangada kenan, ɗan ina ne?
Ni ɗan Kebbi ne.
Birnin Kebbi? Cikin birnin Kebbi ko kuma wanne local government a birnin Kebbi?
Gwandu Local Government.
Kai ɗan Gwandu ne?
Kawai Gwandu ba.
Haka ne. To Auta, ina so ka ɗan ba mu tarihinka a taƙaice.
To, tarihi na na dangane ga wasa?
Tarihinka gaba ɗaya, ba ma wasa ba, kawai tarihinka tun daga haihuwarka har zuwa lokacin da ka shiga dambe, a takaicen takaicewa.
Gaskiya ni tarihi na, na fara ne da farko dai don ban tashi gaskiya a yanda na taso ban tashi hannun mahaifina ba. Saboda amma ta da ta aure mahaifina, an haife ni tun ina yaro, tun ban ma shekarar duniya mahaifina ya rasu. To na tashi, ta gama abin da ake ce wanka ɗin nan, ta gama. To za ta fita ta dawo gida, ma'ana gidansu inda kakana kenan. To ta dawo nan kuma sai ta wuto da ni. Nan dai na zauna hannunta har ta yaye ni. Ta sake yin wani aure. To kuma ta sake yin wani aure, to sai aka bani na hannun kakana. To nan dai dangin babana dai ba wanda ya zo karɓe ni ya koma da ni can hannun shi ya zauna da ni. Nan dai aka bani hannun kakana na wajen uwa. Nan na tashi hannun shi. Gaskiya shi ya riƙa ni har na yi wayo, har kusan ma in ce na fara kawo ƙarfi, ko ba haka ba? Saboda ko shi dai Allah ya mai rasuwa tun ya kai shekara 7 ma yanzu da rasuwa gaskiya. Amma dai shi ya riƙa ni har na kawo ƙarfi. Tun ma ban san komai ba har na zo na san komai, har na fara dambe dai yana hana ni yana komai. A dai na dinga roƙo ne ya haƙuri kawai, komai da ka gani muƙaddari ne daga Ubangiji, ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ita ma asali ma mahaifiyata ita ma ba ta son damben tun daga can farko. Daga ƙarshe dai ni ma a hankali na dinga binta, ina begin ɗinta a hankali a hankali, kai ta kai ta kai fa akan ba ta son dambe, ni da kaina ke zuwa anguwa na gaban ta ina mata magana da ya haƙuri, komai ta gani ba muƙaddari ne daga Ubangiji, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ta dai gani an sani makaranta, kuma bakin gwargwado na tsaya na yi Arabic, an sani boko, amma gaskiya shi ba na ba da ƙarfi kan shi ba ne, don ban tsaya na yi shi irin haka ba gaskiya, ko ba haka ba?
Haka ne. To misali Auta, menene ya sa ka, ko kuma kafin mu zo ga wannan tambaya ɗin, shekarunka nawa da haihuwa gaba ɗaya?
Gaskiya yanzu ga zan iya kai 28.
Shekara 28.
Gaskiya yanzu ga zan iya kaiwa.
Haka ne. To me yasa ka shiga harkar dambe?
Gaskiya kawai abin da ya sa na shiga harkar dambe kawai ra'ayi ne. In mafi yawa tun ba a ma kai ni makarantar allo ba, irin na je kasuwa haka wuri su marigayi Balangada, su Autan Bagon Mara, su waye, su marigayi Tupac da sauransu. To ina yawan zuwa inda suke, muna haɗuwa muna gaisawa, su aike ni nan, su min nan, su aike ni nan, ina ko san in ce in wani wurin su. Har aka kai na makaranta Tambuwal. Na zo na cikin Tambuwal na makaranta. Ranar Monday dut ana ba mu alawa za mu je kasuwa mu yi abin da muke yi. To zan zo wajen su kuma dai mu ci gaba da wallah. Har gidan dambe ina shiga in kalli dambe. Musamman akwai ma wani malami na ne na sani, shi ma yana zuwa kallon dambe, ya sani yana ganin na ina ganin shi.
Amma baya mun faɗa akan wannan abin saboda me? Ya sani bana wani harka abin nan ko wani abu in ban da dai kallon damben. Ya sani a wannan lokacin ina sha'awar dambe sosai, kuma tun lokacin ba inda na mai in ba arewa ba.
Haka. Daga lokacin da ka fara dambe zuwa yanzu, shekaran ka nawa da haihuwa ka fara dambe?
Gaskiya zai iya kai shekara kusan sha nawa da fara. Yanzu dai ina ganin sada na fara dambe 2012 na fara dambe. 2012 zuwa yanzu shekara nawa kenan?
2012 zuwa yanzu za mu iya cewa gurin shekara kusan 10 sha wani abin da ya haka.
Sha wani abu ko zai kai 11 ko?
Eh.
To kaga shekara 11 cikin shekara 28, an cire 11, nawa za a bari?
Za a bar 20 da za a bar sha wani abin da ya goma sha wani.
Za a bar 17 ne ko sha shida?
Eh, Eh.
Ina ga zai kai kusan 17 ko? 17 za a bari.
17 ne haka.
To ka gani, ina da shekara 17 na fara dambe gaskiya.
Haka ne. To misali, Autan Bahagon Balangada, kowane ɗan dambe zaka ga akwai dalilin da ya sa ya fara dambe. Wani zai ce maka wani mai gidansa ne, ko wani wanda yake aikensa, ko kuma wani abu ne. Kai wane ne ya sa ka a harkar dambe a lokacin da ka fara dambe?
Gaskiya ni ba wanda ya san ni, na sa kaina. Ina tallan nama a makera, don na gaya ma tun a gida ina sha'awar dambe, amma ba dama in shi ne a lokacin. To ina tallan nama a makera, ko gasa nama ne zan aje shi sai na je gidan dambe ko kuma in je da shi. To da ƙarshe ma kawai sai na ga cewa kai, ni fa dole sai na fara dambe, kawai ina ra'ayin abu. To a nan na fara dambe gaskiya.
Kai mahauci ne?
Eh, gaskiya ni mahauci ne.
Kana ka iya ka sana'ar Ka gada ne kuma ka hayi fawa ne?
Gaskiya na iya bakin gwargwado. Ni to Ai fawa gaskiya mai yawa yan gado sun fi yawa. Ko ba haka ba?
Kai ma ka gada ne?
Gaskiya na gada.
Mahaifinka da ya rasu fawa yake sana'a fawa ne?
Gaskiya babana wanda ya rasu, wanda ya haife ni, ba ita yake ba. Amma dai kannan shi da dama duka kaga ai ana gado ko wajen Eh, wajen yan uwan uba.
Haka ne. To misali,
Da kuma dangin uwata wasu na yi.
Autan Bahagon Balangada, ya aka yi ka sami sunan Autan Bahagon Balangada a dambe?
Gaskiya asalin suna na Autan Balangada ake kira na. To amma kaga shi Allah ya mai rasuwa. To kuma ko da bai rasu ba din, za a iya kira na Autan Bahagon Balangada kuma zan iya ansa. Ko ba haka ba? Saboda ai shi ma mai gidana ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma gaskiya fara dambe na ba sunan na karɓa banda Autan Balangada.
Autan Balangada.
Kuma ko shi, eh, lalle ya san ni tun a Dodoro, amma sai da na fara dambe na wuce na Lagos, sai dai ya ji ana gaya mai, ai ana gaya musu duka, ai suna da wani auta a Lagos yana nan ya fara dambe mai ba san da ba. A dai daga ƙarshe lokacin Albawa ta Isakka da sauransu, muna yara lokacin matasa muna yawan dambe a wannan lokacin, muna dambe Alaba Ogere, muna yawan yi fa sosai. To a lokacin dai sai na dawo arewa, na dawo makera. To sannan ma Balangada ya san da cewa ai lalle ni ne autan shi. To daga wannan lokacin kuma har Allah ya mai rasuwa, ni ne Autan Balangada har zuwa yanzu.
Haka ne. Misali, Autan Bahagon Balangada, na san ka yi dambe kuma har zuwa yanzu ma kana dambe. A dambe akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai Kudu. Da aka yi ka zaɓi kanka, ka tsinci kanka a Jamus, wato arewa kenan?
Gaskiya abin da nake ra'ayi kenan tun ina kallon su.
Me yasa kake ra'ayinsu?
Kawai ni gaskiya tun ranar da na fara zuwa gidan dambe da cin masu marigayi Balangada sun tuɓe, su Shagon Lawali, su Shagon Ɗan Rajau, ga sunan dai da sauransu. Tun ina jin labarin su Ɗan Shago har na zo ga sunan na gansu na ga komai. To kawai nake jin gaskiya ni kawai arewa ta mu.
Sai ka tsinci kanka arewa.
Kawai na je arewa nake so.
A harkar dambe ana samun badame, ana samun wato bahago. Ya aka ka zama bahago?
A ni ai badame ne.
Ake kai badame ne?
Ni badame ne.
Ok, a to na ɗauka na ji an ce ka Autan Bahagon ba. Ok, ba na ɗauka badame, bahago ne kai.
A ni badame ne.
Ok. Badame.
Bagon Balangada ai shi ka san shi ma.
Shine bahago din kenan.
Yawwa, shine bago.
Haka ne.
Balangada ai shi ma badame ne asali, kuma ka san shi ɗan garin nan ne, ɗan Katsina ne.
Ok, shi ɗan Katsina ne.
Ɗan nan cikin garin ne.
To misali, Autan Bahagon Balangada, na san a dambe ka yi yawace yawace. Lokacin da ka fara dambe, ka samu wani ƙalubale daga iyayenka, misali yan uwan uba ko yan uwan uwa ko ita uwa kanta?
Gaskiya ba wai ma hasar da na fara dambe ba, har a zuwa yanzu mafi yawa dai.
Kawai dai sai dai ta ciki na ciki, amma ba sa son ina dambe, ko ba gaskiya ba.
Sun gaya ma dalilin da yasa ba sa son ka daina kake dambe?
Ni babu dalilin da suka gaya ma, kawai dai ba sa ra'ayi. Ko mamata na gaya ma fa, an yi lokacin da sai dai in shiga ɗaki da ita in gurwa na ina ba ta haƙuri, ina kuka tana kuka da hawaye wallahi. Ni kuka ita kuka, in ce ta yi haƙuri, komai ta gani muƙaddari ne daga Ubangiji. Na yi haka ban san iyaka ba, ko ba haka ba? Har Allah ya sa ta dangana. Yanzu ni da ita iyaka dai addu'a. Dan na kira ta ko yau mun yi waya da ita. Yau da sayan nan ma wallahi sai na kira ta 8:30, sai da na kira ta waya, muka yi waya, ce ma Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a.
A wajen mahaifiyar ku ku nawa ne?
A wajen mahaifiyar mu gaskiya mu 11 ta haife mu.
Ko 11. A cikin su akwai wanda yake dambe ko kuma kai kaɗai ne?
Gaskiya ni kaɗai ke dambe.
Kai ne babba ko kuma kai ne na tsakiya ko kuma?
Gaskiya ni ne na huɗu.
Kai ne na huɗu.
Ni na huɗu a wajen mahaifiyata.
A ciki kuma ba wanda ya taɓa maka cewa ka daina dambe a cikin yayyanka maza?
To ai babban yayan mu guda ne namiji. Guda Guda shi ban ma san shi ba.
Duk sauran mata?
Na biyu din ban san shi ba. Allah ya karɓe. To wadda nake bi ma mace ce. To ita gaskiya ba ta taɓa mun wata magana dangane da dambe na ko na aure.
Haka ne.
Sai dai kawai duk abin da nake dai tana mun fata alheri.
Haka ne.
Amma shi babban yayan mu gaskiya ya sha mun magana. Amma ko shi dai yanzu kawai dai ya bata guda. Da abin da Allah ya yi shine alheri.
Haka ne. Auta, lokacin da ka fara dambe, ina ne inda ka fara ninkawa? Ko in ce a wanne garin ka fara? A birnin Kebbi ka fara dambe ko kuma sai da ka je wani garin ne ka fara dambe?
A Maƙera na fara dambe gaskiya ne.
A Maƙera. To lokacin da ka fara dambe a Maƙera, daga nan ina ka tashi ka tafi?
Ina gaskiya ina fara dambe a Maƙera, Lagos na wuce. Direct, ban tsaya ko ina ba sai Alaba. Na je Alaba na kai wajen sati 2 ma sai na dama 12. Kuma 12 na yi watanni sosai. Don a wannan lokacin na kai wajen wata 4 Lagos sannan na dawo arewa. Gaskiya.
Haka ne. Daga arewa, daga lokacin da aka ce ka dawo, ka je Lagos ka fara dambe, lokacin da ka dawo arewa, to arewa kuma da ka dawo, wani gidan dambe ka duro?
Gaskiya Maƙera na ƙara dira.
Maƙera ka ƙara durowa?
Ina dirowa Maƙera kuma sai muka yi Mina. To daga Mina kuma sai dai ga sunan Tafa da sauransu dai ko ina ga sunan dai.
Haka ne. Ai Autan Bahagon Balangada, na san kana dambe kuma damben ka kusan za mu iya cewa babu jira. Idan ka fara dambe kai kisa kawai kake nema.
Gaskiya.
Wane ne a cikin 'yan dambe wanda ya fi baka wahala a dambe?
Gaskiya ai ni a dambe gaskiya ba mai iya bani wahala a dambe. Duk wanda nake dambe da shi ni lafiya lau nake ganin ta. Sai dai ita kaddarar dambe. Ita shi ka san Allah ba a mai dole. Sai abin da ya ga dama yi. Amma gaskiya ni ba mai yawan wahala a dambe. Saboda duk damben da za mu yi da kai ba dame ne kai, na san damben da zan buga ma. Damben hita ne na sani. Damben neman kisa ne na sani. Ko ba haka ba?
Haka.
Sai dai in kaddarar dambe ta zo in ɗauke ta. Amma gaskiya ba wani dambe da ke bani wahala yanzu.
Suwaye Auta a dambe, suwaye za mu iya cewa abokan damben ka?
Gaskiya yanzu abokanan dambe na ni yanzu ai yawa gare su. Ko ba haka ba? Tunda yanzu duk wani mai dambe mafi yawa, ba wai in ce ma yare yare ba, har manyan. Gaskiya kaga dai shi wayannan manyan irin su Dogon Kyallu, Mai Takwasara, su gaskiya to ba mu taɓa abin nan ba mu taɓa dambe ba gaskiya. Amma da bakin su ba su ba, duk wani wanda ka sani sai dai gaskiya da kaga ba mu yi dambe da shi ba, to akwai alaƙar da ta hana damben mu da shi. Amma ni kowa dambe nake da shi gaskiya.
A cikin 'yan dambe akwai wanda kenan ba kwa dambe kenan cikin ɓangaren kudu ko ɓangaren gurmada?
Eh, gaskiya akwai su. Gaskiya akwai su.
Kamar da waye da waye ba kwa dambe?
Kaga Abba Dogon Sisko, gaskiya shi majority ba ma dambe.
Ba ku taɓa yi ba?
Gaskiya ba mu taɓa dambe ba. Rabi Bagon Ebola, gaskiya ba mu taɓa dambe ba. Yanzu hakan gama ko ajan gana shi sai da ya gaya mu ajan gana shi na Maraba shekaran jiya. To amma kaga ban da lafiya, kaga ba zan samu zuwa ba.
Haka ne.
Wallahi.
To amma menene yake sa 'yan dambe ya zama akwai wani wanda suke warewa suke ba sa dambe da shi kuma bayan ba garin ku ɗaya ba da shi ba?
Gaskiya ba garin mu ɗaya ba. Kaga su yan shi Rabi kusan ma in ce ai an ce Yawwa, kaga ɗan Kaduna ne ko?
Ɗan Kaduna ne.
To kaga shi kuma Dogon Sisko ai ɗan nan ne, ɗan dami Katsina kenan. To amma kuma kaga ba ma dambe. Sannan a gurin ma ma akwai su waɗanda su ma ban ma san garin su ba, ban san komai nasu ba. Amma dai akwai shako da ta hana ba mu dambe, saboda ni ba zan iya cire wannan abun gan in kama su ba, su ba za su iya kama ni ba. To kaga abin da yake hanawa.
Haka ne. Idan yanzu aka ce misali kana dambe, ko kuma in ce 'yan dambe, akwai Akwai Garkuwan Cindo kuna dambe da shi, akwai Bahagon Mai Takwasara kuna dambe da shi, akwai dai 'yan dambe wanda na san kuna dambe da su da yawa. A cikin waɗannan 'yan dambe da kake dambe da su, na san akwai wanda zaka ga kila baka jin daɗin dambe da shi. Wane ne wanda baka jin daɗin dambe da shi?
Ka Ali, ni fa na faɗa ma ba wanda ban jin daɗin dambe da shi, sai dai abin da dambe ta haifa. Ka san mace mai ciki ce. Amma wallahi ni kowa ina jin daɗin dambe da shi. Kowa, duk wanda dambe ta haɗa mu, to dambe na zan yi, kuma sunan shi dambe. To wani abin nan zan yi, sai dai abin da kaddara dambe ta yi, kaga an rungume ta, ko ba haka ba?
Me yasa baka tsoron faɗuwa a dambe?
To majority kaga sana'a ta ai ta riba ce, ta faɗuwa ce. Shi dambewa dole sai ka buge, dole sai an buge ka. To shi yasa gaba na tsoron ta. Matsala guda naka gudu, ka ganta, rauni shi nake gudu.
Haka ne. An yi damben festival, ana ganin cewa kai a damben ka kisa kake nema, kuma damben festival an fi ga kisa. Me yasa baka sha'awar ka je ka shiga damben festival ba, kuma lokacin ai baka da rauni kila?
Gaskiya bana da rauni. To ai ka san gaba gare kamar wani festival Abuja, ko ba gaban ka aka yi ba? To kaga duka ni fa gwal na ci, ka sani, kuma duka wanda na ci gwal hannunsu, ka san dai an san su ma dai bakin gwargwado. Kuma ka san ni ba koyan na cire mutum ko wani abu ba, kawai buge mutum nake ya faɗi. Kawai buge mutum ne ya faɗi, ko ba haka ba? Buge mutum ne ya faɗi aka bani gol.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To a wannan gol ɗin da na ci, har yanzu nan gwamnatin Nasarawa ta kasa yi min komai. ₦5 wagga wallahi bata bani ba. Kai ko an sa gashi wani abu ka taimaka malamanka, wallahi bata Wallahi ba abun ba har zuwa yanzu ga.
Ba a baka ba.
Shi yasa sun ka taya zuwa Festival Delta, ce wallahi ban zuwa in ba abun kuɗi ba.
To me yasa baka je ka nemi wasu jihohin ba?
To gaskiya abin da yasa ban je na nemi jihohi ba, saboda ganin nake kamar tayin ya ƙure, kuma kamar ban samu wanda zai believing ɗina a wajen su ba, a wajen wasu jihohin ba. Amma a da har coach ɗin Delta, a ranar da na ci gold ɗin nan na Abuja, coach ɗin Delta da kanshi, inda aka buga festival ɗin, da kanshi ya anshi lamba na. To amma saboda ban ga ya kira ni ba, shi yasa ni ma ban neme shi ba, na ƙyale shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ka san ba a neme ka ba ba gara kawai ka ƙyale. To shi yasa ni ma ban je ba.
Misali Auta, na san a harkar dambe akwai, kamar yadda ka faɗa, dambe harka ce ta faɗuwa, sannan kuma harka ce ta samun riba, ko? A damben nan na san akwai kisoshi wanda kila ka yi, wanda kisoshin nan kila sun baka sha'awa, ko kuma in ce sun kana jin tausayin waɗannan dambe. Ba za ka lissafa mana kisoshi kamar guda uku wanda ka yi, wanda kake jin wannan kisoshin, kuma waye da waye ka buge?
Gaskiya
Kana jin har yanzu kana alfahari da wannan kisoshi din.
Gaskiya ta farko zan gaya ma kisa Bahagon Mai Takwasara. Ina alfahari da ita, saboda abin da yasa nake alfahari da ita, ta kai ta kawo mana dambar shi ina faɗuwa, ko kuma mu yi damba ba kisa. Sai daga ƙarshe masu gidaje na wanda ke kashe mun kuɗi suka ce gaskiya a yan damben da nake yi a yanzu, a damben da muke yi, in dai haka za mu ci gaba da dambe, in ka gana buge Bahagon Mai Takwasara, to an ɗaure ma hannuwan shi bayani na kawo bugun shi sannan ya faɗi. To abun ya taɓa ni, abun ya shiga zuciya na.
Wasu wa suka gaya maka haka?
Gaskiya masu Masu gidaje na ne.
Masu gidajensa ne ko kuma masu gidajenka?
Asali tun masu gidajen Bahagon Balangada har zuwa ni.
To me yasa suka ce maka haka?
Abin da yasa suka ce ma haka nan, kawai ganin suke kamar a wannan season ɗin, kamar ma to su ba su ɗauki ko ban da nasara kan shi ba ne ko kuma wani abu, kawai dai sun je takaita ne, sun ga yanayin damben da yake tafiya, kamar ban da samun alamar ɗin buge shi a wannan lokacin. Ni kuma magana ta shiga zuciya na, ta kama ni. Wallahi ko bacci nake sai na tuna abu, har bacci na shayi ina ganin magana a zuciya na. To ni kuma shi yasa shi ya sani, ko in ce mutane da yawa sun sani waɗanda amina da bakin gaya mu wannan magana, an kai sati 2 kusan cikin na uku ana haɗa dan shi ina cewa ba ne, sai an haɗa mu in ce ba ne, sai an haɗa mu in ce ba ne, ne banza da shi. Ya ta haukar da yake, sai da na tabbatar da cewa lallai ya ƙona cimma ruwa. Rana guda wallahi na bashi dambe, kamar gobe zan buge shi Talata, yau Laraba aka haɗa mu dambe, na ce ba ne. Kuma dan ban ta ranar ba mun yi da yadda Allah zan buge shi. Amma saboda na ɗan taya ina cikin gajiyar mota, na ce bari na ƙyale. To muka zo kai ina bacci karewar ta, wallahi sai da na mulkin gashi na buge shi, na tsallaka shi a daren kuma wallahi sai ya ta waye sai da na buge shi.
To kaga shi yasa nake alfahari da wannan kisa.
To wannan kisa, Auta, ka nemo shi ne? An ce idan suna nema, ka nemo shi ne ko kuma dai wani addu'a ka je ka sa aka yi maka, ko kuma masu gidan ka suka sa aka yi maka addu'a?
Gaskiya kawai dai na faɗa ma Allah kuka na ne. Na daɗe ina faɗa ma Allah kuka na, kuma ya karɓa. Kuma na sha bada abin sadaka ana roƙon ma Allah. Ko ba haka ba? Ka san komai ai tana komai yana da kyau ka gaya ma Allah, saboda ba wa dogaro sai shi, kun ba mai sai shi.
Lokacin da ka bashi dambe, damun akwai an gaya maka cewa ka je kai dambe da shi yau zaka buge shi?
Gaskiya ni kawai na ji a jikina a wannan season ɗin zan buge Bahagon Mai Takwasara. Saboda Allah ya karɓi Kawai dai Allah ya karɓi addu'ata.
Gaya ma aka yi to?
Tun a jikina an bani, kuma na gaya ma na kwanta na mawalkinta. Kuma ba ni ba, hatta wani nau mai gida na Bahagon Balangada ya kwanta ya mawalkinta shi da kanshi.
To
Da rana ƙarin ya gaya mu, ya ce ai ya mawalkin na buge Bahagon Mai Takwasara. Na ce ban gaya ma wani ma na wannan mawalkin. Kuma na gaya mai, na ce yau zan buge shi da Allah, kuma muka je gidan nan kuma na buge shi.
Ka lissafa Bahagon Mai Takwasara, sannan sai waye kuma ɓangaren Gurma da ka lissafa Bahagon Mai Takwasara, sai waye kuma wanda ka buge shi wanda kake jin wannan kisa?
To gaskiya kuma akwai wata wadda shi ma ya zo ne a wannan lokacin, kusan in ce sun zo su masu biyu ne, Bagon Aliyaro, Bagon Buma.
Eh, Bahagon Aliyaro, eh, Bahagon Aliyaron ko kuma shagon?
Bagon Aliyaro. Ya zo makera lokacin yana ba kowa ba kowa, an kai kusan sati 2 an ka kiɗa na yayi cikin Jamus, yana kuwa yana mi kai. Lokacin ni ma ina ganin cewa a wannan lokacin fa ni ma fa zan fita a wannan wurin fa, saboda a lokacin ni ma da na samu ba kyau.
Ka karanta dambansa a lokacin kenan?
Karanta dambansa, bayan ma na karanta a wannan lokacin ni ma ina saman ta guguwa. Dan naka guguwa ta bata barin shi, kuma bata bar shi ba. Kawai nace na ga mu ƙungiya ba kusa, nace zan fara kama shi dan fa. Yace in na kama shi faɗa za a yi. Nace ba faɗa, in ma faɗa zai yi zan ƙyale shi. Na faɗa wa masu gidajen su a tan Bagon Mura, su ma suka ce haka. Nace a kawai su bari, in faɗa zai zan yi ta batun shi. Kawai muna haka ya fara kama shi dambe, kuma sai ya tara faɗa. Ai ya sama mu da zai ci amana ta, to dama yana ankara da shi. Na ɗoki ya wullo, na ɗoki. Kawai na ƙyale sai ya ta waye. To za mu yi damban, to ko an haɗa kai ne da 'yan damben mu ko wasu, to wanda ya sani ba, ban sai da aka yi ba, hajji kata ta ji hannu wasu aka cire masu abubuwa daga kayan dambe na. To a wannan lokacin dai abin gaskiya ka san abin ka da sauran kurciya, ko ba haka ba, abin ya taɓa ni sosai. To ranar aka zo gidan nan ko tuɓe na ƙi, aka ta sai ta hauka ta ba ma tuɓe ba, ya zo yana ci ya kama ni dambe wai in tuɓe mai na ƙyale shi. Sai da saya ta waye Juma'a, kawai na ce mai kawai na tuɓe na kawo gari. Dama a lokacin Bagon Balangada yana Kano. To daga Kano ya bar Kano ya zo gida Zaria, ya wuce can Makera. To yana wucewa, yana zuwa ran Alhamis an kaɗa damban su tun wurin ajo da dare.
Eh, shi da
Shi da wuta wuta Bagon Aliyaro. To ana zuwa an kaɗa damban, sai na ga baba na Allah ya wannan dambe na ne, gobe ko ya haɗa wannan damban ni zan kama damban na kama kuma ya juya shi waje na. Kuma sai aka yi haka. Sai yana wayewa ya haɗa damban. Kaga ai kyawu in zaka fara hawan zara, bai yiwa a ce maka da iya fara haɗa ka dambe bai ga ka kama ba. Kaga idan ya haka nan za a zage shi. To sai da na kama kato kato kowa na gani. Kuma tun kayan Bago ya zo ai na kama, ina kama sai ya haɗa mu, sai ya anshi sifika shi Bago da yaro, wai Bago na turo mun yaro me sai na ji an sifika, na ce Bago ya anshi sifika kai, ya ce ai yaro ƙarfi ne ka, in kana ne ka bashi dambe. Na ce hakan take. Kawai ya hasala ya ɗora hannun shi, kuma tun farko na bar shi nan.
Ka sheke shi.
Wallahi na buge shi kuma mugun kisa. Haksari shi ma Bagon Buma na zo lokacin wata ran ina Kano na ban makera. Ya je makera yana ci yan buge buge, yana buge mu, ya buge su shagon da ragon su waye kowa ne. Dan matasan mu ya bi su yana buge da har ma waɗanda masu gidajen mu wasu abun ana ta jira in dawo. To kuma ina komawa shi ma tun farko na bashi nan. To kaga shi yasa nake dan jin daɗin wannan kisoshi. Sannan asali bayan su ma akwai kisoshi da dama waɗanda nake jin daɗin su ba sosai, ina alfahari da su.
Lokacin da ka buge Bahagon Aliyaro, ka ce lokacin da ka fara kama shi an yi an tada faɗa. To lokacin da ka buge shi an so a yi rigima ko kuma dai ba wani?
Gaskiya an so a yi rigima, tun da aka ɗaga shi ya dawo har zuwa ya riƙe kalangu, har da naushin kalangu ya kama yi. Kalangun da bai fashe ba. Ya riƙe kalangu ana cikin zagayawa, ran shi ya dawo, ya ji yana tara faɗa, yana riƙe kalangu har yana batun dai bugun masu kiɗa. To kuma dai bai buga ba.
To me yasa yayi haka?
Don gaskiya
Ina ganin makaɗa ne suka buge shi ko kuma ya abin yake?
A'a. To ko bai yarda da kisan ba ne?
A to Ma Kisa aika dafa ka dan yatsan ka dan dafa ne shine ake tantama ka amma ka lankwashe.
Bayan ran shi ya dawo. Wallahi sai da ran shi. To wa'annan wanda nake gaya ma ba wa'anda kisoshin da ka ji na ce ma mutum uku ɗin nan, ba wanda wai ya tada kanshi.
Na tantama
Kowane sai da aka ɗaga shi aka nemi rayuwar shi. Gaskiya.
Haka ne.
Dukansu.
To misali a Auta, na san a irin wannan kisoshi da kai, kisan Bahagon Aliyar ranar, na san kila a wani gari ne kace, Amina ko?
A Makera.
A Makera. Makera akwai Jamus, akwai Kudu, akwai Gurmada, akwai supporters ɗin Jamus, akwai supporters ɗin Kudu, akwai supporters ɗin Gurmada. Amma na ganin kamar kila Makera ana akwai supporters ɗin Jamus da yawa ko?
Gaskiya supporters ɗin Jamus sosai ko suke da yawa, saboda ai a yankin Neja mafi yawa ai ba a fin Jamus supporter.
To wani alheri ka samu a ranar?
A gaskiya na samu kuɗi sosai. Magana ta gaskiya, ai a duniya ma inda na yi dambe gari uku ne inda lalle na yi dambe sosai kuma na samu kuɗi sosai. Amma a duniya asalin dambe na gaskiya, in za a raba dambe na uku, kusan in ce kashi biyu duk Makera na yi shi. Ko ba gaskiya ba, in na kai lokacin da Makera sai in wata 7, wata nawa ban faɗi ba. Ko ba gaskiya ba, kuma kwazo sai na buge shi, sai dai in bai ban ba da yadda Allah sai na buge shi.
Daga ina ka fara tashi?
Gaskiya ni Makera na fara tashin dambe, kuma nan na fara dambe, kuma nan na fara tashin dambe. Amma inda na yi yawan dambe kaga Makera, Mina, da kuma dan wani season da zamanin da na yi Birnin Kebbi, gaskiya nan ma na yawan dambe.
Haka ne.
Ba gaskiya ba, Kaduna ma kaga na zauna, ita ma na yawan dambe. Kano ma haka.
Auta, dambe akwai zara, akwai kuma wasu zaga suna hawa zara, kuma wanda ga suna kama daidai daidai su. Lokacin da ka fara dambe, ka fara hawa zara da wuri ko kuma dai baka fara hawa zara da wuri ba?
Gaskiya na fara hawan zara da wuri, don duka a fara dambe na gaskiya ban shekara 2 cif ba na fara hawan zara. Ko ba gaskiya ba.
Akan su aka fara hawa zara?
To gaskiya kan su wani ana ce mai Shagun Kunnari. Gaskiya ta kansu na fara hawan zara, har ta kawo dai na hau gasan.
Shagon Kunnari guda biyu ne, akwai shagon Kunnari na Gurmada, akwai shagon Kunnari na Kudu.
Shagon To na Gurmada.
Shagon Kunnarin Kola.
Eh, shi ya Shagon Kunnarin Kola. To ta kansu gaskiya, saboda ta kansu na fara hawan zara, da kuma har ta zo su Shagon su Moli, har ta kawo su Autan Makaɗa, don kaga ai sun girme ni a dambe gaskiya. Har ta kawo gare su, su ma dai ina hawan zara kansu, har ta kasance ma har na zo na fi ƙarfin su magance. Ko ba haka ba, ba wai na fi ƙarfin shi ba, kuma har yanzu dai muna dambe, amma dai gaskiya sai dai nasara kawai ita dai.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba.
Auta, ka lissafa waɗanda ka buge ka ji daɗin zan ka buge su ta muni. To na san kai ma an bubbuge ka. Wanne kisa ne wanda wani ya maka cikin 'yan dambe wanda har yanzu in ka tuna wannan kisan kana jin cewa da ma in ya mutu da za a dawo da shi karama, in ko bai mutu ba da za ku haɗu da shi karama, kana jin haushin kisan nan har yanzu?
Ka gaskiya ni kisa guda ta kuma ita ba wai ta an buge ni ta muni ba ne. Gurawa nawa ne na tashi. Amma abin da yasa ta ban haushi, kusan yanzu shekara 2 da yin kisa, amma bai ƙara ban dambe ba har yanzu. To a wannan lokacin da ya buge ni, na nemi ya ban dambe. Aka yi sati 2 ina nema ne ban dambe, ban dambe ba. Shi na Shagon Ɗan Ladi Geza.
Shagon Ɗan Ladi.
Ba wai ya buge ni ta muni ba ne ko na ba, a'a. Kawai dai haushin da na ji bai ƙara ban dambe ba har zuwa yanzu. Gaskiya abin da ya sa kawai in na tuna nake jin baƙin ciki.
An taɓa buge ka a dambe wanda sai da aka kwashe ka?
Gaskiya babu.
Ba a taɓa buge ka wanda sai da aka kwashe ka ba?
Gaskiya ni babu. A ce wai ga ni an kwashe ni ana ta ɗan rayuwata, tsakanin da Allah babu.
Haka ne.
In kuma da wanda ya ma haka nan ana ta neman rayuwata, gaskiya ya kawo hoto. Amma an sha a buge ni. Kusan in ce to ai wayannan ma ni ina iya kusan kirgaggi na garan, don wayannan ba su kai guda bakwai ba kila wanda aka mu a dai buge ni haka a riƙa a ɗaga na raina ya dawo, kila ba su kai bakwai ba. Lalle Bago Mai Takwasara ta buge ni Amina, su Bagon Balangada suna ɗaga ni kuma sai nace su sake ni, kuma shikenan. Sai wani yaro Bago Alkansila shi ma ya taɓa buge ni, ana ɗaga ni shi ma ya ce a sake ni. Sai kuma waye shi ma yana buge ni, amma ni gaskiya irin wai a riƙe ni ana jamun gashi ana ni, gaskiya tsakanin da Allah babu ɗan nan mun da ya taɓa min wannan, kuma Allah ne ya kare ni, ba wani abu ba, babu shi.
Haka ne.
Ba gaskiya ba.
Misali Auta, in aka ce dambe zaka ga ana akwai nemace nemace, wasu ma suna kiran abin da tsafuka. Da gaske ne a dambe ana asiri ko kuma ana tsafi?
Gaskiya kowane ana yi, ko ba haka ba? Don an yi lokacin da gaskiya ni ma bana sallah, kuma majority gaskiya a wannan lokacin komai ma na iya faruwa, saboda a wannan season ɗin komai ma zan iya yi, ko ba gaskiya ba? Da kaga abin da ban yi ba, to abin da ya ɓaci ne. Gaskiya ni ma na yi Ba gaskiya ba.
Misali Auta, malamai ne suke baku irin wannan sirri din, ko kuma dai a ina kuke kwakulo irin wannan sirri din, a ce kakkai sallah ko kuma ka je kabari ko kuma ka je ka samu wani abu da wanda kila a nan an kauce hanya? Idan kuke samu wannan sirri din?
Gaskiya ba wai malami ke ce ma kai sallah ba. Mafi yawa in dambe in yana farkon tashi, gaskiya sai dai wanda Allah ya tsare, ko in ce ma kafin ya fara tashin, saboda me? Mafi yawa yan dambe gaskiya ba su ɗauki sallah abin yi ba. Tsakani da Allah ba ga ka riga sana'a ta ce, ko ba haka ba? Ba su ɗauke ta abin yi ba a wani lokacin, musamman ma wani iya ga tauraruwar shi na haskawa, ko ba haka ba? To amma ni abin da yasa gaskiya na yi believing da sallah, gaskiya na zo ina tashi, kuma tun ina tashin dambe na kawai na kama sallah, saboda mamata ta sha mun huɗu ba komai nake kar in yi wasa da sallah. Komai nake kar in yi wasa da sallah. Ta sha waɗa min ba ɗaya ba biyu ba, sai na ce kai ya kamata in bi magana ta fa. To tun bisa ga lokacin kawai na riƙe sallah abun yi, ko ba gaskiya ba? Saboda an ce ai bin na gaba bin Allah.
Haka ne.
Dole kuma in bi maganar mahaifiyata, saboda ban da wanda ya fi min ita a duniya yanzu haka, ko ba gaskiya ba?
Eh, misali Auta, a dambe ko in ce ko a wace sana'a ma akwai samu, akwai rashi.
Gaskiya ne.
Bara mu zo ga samu. Wani arziki ka taɓa samu a dambe wanda wannan arzikin har yanzu kana jin kai lalle ka samu arziki, ko ka gina gida, ko ka sai mota, ko ka sauransu dai?
Gaskiya ni na samu abubuwa gaskiya da dama, saboda majority zan iya lalura za ta taso min kai tsaye, zan yi abita ba tare da wai na je inda wani ko wani abun nan bayani, ko ba gaskiya ba? Sannan eh, gaskiya gida ban gama ba, amma ina cikin, ko ba gaskiya ba? Don na fara ina cikin gaskiya. Amma kuma bayan shi din ma, ka san ba kyau mutum ya buɗe sirrin shi. Har gobe akwai abin da ko yanzu na je gida na kalla zan yi alfahari da cewa eh lalle ba na yi rambo ga banza ba, ko ba gaskiya ba.
A harkar dambe ka same shi.
Gaskiya a harkar dambe da samu.
Haka ne. To aka san alkhairi fa, misali ka taɓa samun wata asara ko wani abin da ya kamata, ko misali ka je ka kai wani malami wasu maƙudan kuɗi, daga baya kuma ƙila abin da ya ce maka ka zo baka samu ba?
To ka san komai ana iya samun mistake, ko ba gaskiya ba? Asali na sha samun haka nan gaskiya, ba ma ɗaya ba, an taɓa yi ma haka nan. Za a ce mun ga abin da nake son a mun, kuma a nuna min akwai shi, to kuma zan ba da kuɗi na ta kasance a yi ma hanya, sai kuma ni in manta da abin, in ce kawai a bashi, ko ma ban ce a bashi ba, mafi yawa sai in bar ma zuwa wurin. Ka gane? Kaga ai shi ma kai hasara ne, amma baka damu da ita ba. To.
Eh, misali abu na kusa da na ƙarshe Auta, idan yanzu ka daina dambe, wani sana'a kake so ka koma?
Ai ni ko yanzu gaskiya ina da sana'o'in da na iya, ko ba gaskiya ba? Gaskiya akwai sana'o'in da dama ina iya yin su. Ko yanzu gaskiya na bar dambe ba damuwa, zan iya yin sana'a sosai ma, ko ba gaskiya ba?
Idan misali yanzu ka zo ka bar dambe, ko kuma in ce a yanzu haka kana dambe, sai ya zama wani ya ce bara ya ɗauko kuɗi maƙudai ya baka jari, za ka karɓa, ko kuma dai ka fi sha'awar damben da sana'a yanzu da baka bar damben ba yanzu?
Gaskiya zan iya karɓa, saboda ka san kwaso ka da alheri kai ma ka so shi. Zan iya karɓa, amma asali karɓar su ba zai sa in bar dambe ba a wannan lokacin yanzu, na sani, saboda har yanzu zuciya tana son shi, ko ba gaskiya ba?
Dambe kamar yadda na gaya maka akwai kudu, akwai arewa, akwai Jamus. Idan yanzu kudu ko Gurmaɗa suka ɗauko kuɗi suka baka, suka ce suna so ka koma kudu, wasu kuɗi masu kauri, ko kuma Gurmaɗa suka ɗauko kuɗi su baka su ce suna so ka koma kudu kamar yadda wasu 'yan damben suke yi, za ka yi haka?
Gaskiya ni haka baya tsarin rayuwata, in ba na tunanin zan iya yi.
Me yasa?
Ko ba gaskiya ba? Kawai ra'ayina guda ne.
Kake nema?
Ra'ayina guda ne. Kawai ra'ayina Jamus ne. Ko a Jamus ɗin ban taɓa canza mai gida ba tun fara dambe. Ina nan inda nake, kuma haka har zuwa ambata ina fatar haka zan kasance.
Haka ne.
Ba na tunanin wai zan iya wai sai da kaina zuwa kudu ko gurin da gaskiya ba na iya.
Ai kafin mu je ga abu na ƙarshe Auta, na san ƙila akwai wanda ƙila sun daɗe ba su ganka a harkar dambe ba, ƙila wasu ma suna son su ganka ko suna so su samu namban ka ko abin da ya kama da haka. Ya za a yi Auta yana da waya, sannan ya za a yi Auta ya gaya wa mutane namban wayansa wanda ƙila wani zai neme ka ya kira ka ko abin da ya kama da haka?
To lambar waya na gaskiya mutane da dama suna da ita. Kuma ni ka san duk wanda ya ce yana son ka ya kamata ka so shi, ko ba haka ba? To kuma duk mai neman lambar waya na ai zan iya bashi.
Eh, to misali ka karanta mana nambar wayanka a nan, saboda ƙila wasu za su ji su ganka ko kuma su kira ka su yi mu'amala da kai a harkar waya, misalin ko ƙila wani mai gidanka ya daɗe bai ganka ba.
Gaskiya ne. Lambar waya ta 080 22 78 05 55.
Ƙara maimaita kafin mu je ga tambaya ta gaba.
080 22 78 05 55.
Auta, kuna dambe da Garkuwan Cindo. Kun ko a nan Katsina kun yi mugun dambe. Kafin mu zo ga damben nan, damben ku nawa a duniya da Garkuwan Cindo?
Garkuwacin da damben mu uku da shi gaskiya a duniya.
Da ina da ina kuka fara dambe da shi?
Mun yi dambe a Mina. Amma damben mu na shi ma kamar irin damben dare ne haka. Bai wani tasiri ba. Ko ba haka ba? Amma dai dambe za a kira shi. Sai kuma wanda na buge shi a birnin Kebbi.
Ka taɓa buge shi a birnin Kebbi?
Na buge shi a birnin Kebbi damben 50,000 gaskiya. Sai kuma wanda muka yi nan zina muka yi turmi ɗaya, shi ma kaga damben dare ne tunda har yanzu ba a yaɗa shi ba.
Akwai kisa ko ya taɓa buge ka ko kuma bai taɓa buge ka ba?
Gaskiya ni Garkuwa bai taɓa buge ni ba.
Amma kai ka taɓa ka buge shi?
Gaskiya.
Kisa ɗaya da ba kuɗi kuke da shi kenan?
Saboda kisa ɗaya ba gaskiya ba ko ɗaya muke da shi, saboda Amina sadda muka fara dambe a lokacin mai dambe da shi turmi ɗaya, ya biyo ni, ya biyo ni, ya kawo gun buhu, to na bugo ya janye, sai na wuce na haka na haka. To wasu suna na dawa, wasu suna ban dawa ba, wasu suna na dawa, wasu suna ban dawa ba. Sai na ce in na dawa ma in na bashi aje a zagaya da shi. Yake cewa ai shi baya so. Makaɗa sun tashi, yake cewa shi baya so, baya so. Kawai aka yi ta batun wannan lamarin. To kuma sai da mu na birnin kai wanda na buge shi. Gaskiya.
Eh, ya kake jin dambe da Garkuwa? Garkuwan Cindo yana dambe da irin su Ali Kanin Bello, su Ebola da sauransu, duk kuma yana ya bubbuge su. Ya aka ya kake jin dambe da Garkuwan Cindo?
Wallahi dambe na da Garkuwa alhamdulillah. Kuma ni laya lo nake jinta kowane lokaci, in dai ina laya lo ba na fargabar dambe da shi, sai dai abin da Allah ya yi. To don ba na gurin ya buge ni, ko ba haka ba? Saboda kafin ya buge ni na buge shi. Ba yanzu ba na, wallahi ba na, ba wai Garkuwa ba, ko a hannuwa ba na gurin faɗuwa. To wace iri ce ban yi ba? Na san gaskiya ba a buge ni an nemi rayuwata ba, amma ai faɗuwa na sha, an sha ganin faɗuwa ta, na faɗi, na faɗi, kuma ni ma an sha ganin kisa ta. Don haka ba na gurin Garkuwa ya buge ni. Dan bi kowane lokaci ya kama mu zan iya yi. Wallahi ba na tsoron shi a dan ba na tsoron shi, ko ba haka ba? Sai dai abin da Allah ya yi.
Eh, misali auta, na san idan ka duba ɗan shagon baban gidan marigayi ya yi sarkin dambe a Jamus kenan. Horo ko kuma bara mu fara lissafawa tun daga kan shugaban ƙasa yan dambe inda kake ɓangaren ka kenan. Akwai Mamman Raba Gardama marigayi, Allah ya ji kansa, ya yi shugaban ƙasa yan dambe ma, shi ba sarki ba. Mu zo kan Horo, ya yi sarkin dambe. Mu zo kan marigayi ɗan shagon baban gida, ya yi sarkin dambe. Mu zo kan Ali Kanin Bello, ya yi sarkin dambe. A ɓangaren Jamus kenan. Irin ba a lissafa irin su Sanin Gidan Ɗanka da sauransu, wannan ba za mu ce sun yi sarautar dambe ba tunda Ba a naɗa ba.
Ba a naɗa ba.
To misali sai mu je kan irin su ɓangaren Gurmaɗa, irin su shi Audun Tunga, ya yi sarautar dambe. Mu je kan shi Sarki Garkuwan da ya yi sarautar dambe har sau biyu a wannan lokaci. Sai mu zo kan Dogon Kyallu, ya yi sarautar dambe ko? Sai mu zo kan shi Dogo Mai Takwasara, ya yi sarautar dambe. Kai kana sha'awar sarautar dambe?
Gaskiya ni ba na sha'awar sarautar dambe.
Me yasa?
Kawai dai haka.
Me yasa ba ka sha bayan in an kai sarauta kuma sunanka yana ɗaukaka, sunanka yana tafiya, wanda zaka duk inda ka je za a dinga ce maka sakamakon wani alfahari ne ko wani wa kamar CV ɗinka yana ƙaruwa a harka.
Yana ƙaruwa sosai.
Rayuwa gaba ɗaya.
Yana ƙaruwa gaskiya, amma inda na so sarauta, kaga tun lokacin da na buge Garkuwa, a lokacin yana cikin ji da kanshi ne, ko ba haka ba? Kuma ba a taɓa ban mai record a wannan season ɗin, ba a taɓa mai record da duka ɗaya ba in ba ni ba, ko ba haka ba? To a lokacin har wansa yake, har rawani da mai an zo da shi gidan nan, ce a'a, gaskiya ni ba na so. To kaga.
Ka taɓa sha'awa ka je ka shiga damben sarauta a jihar Kano wanda ake fafata, wanda duk wanda ya yi wannan ya zama wannan sarki na dambe, kusan za mu ce sunansa yana ɗaguwa, kusan dai abin alfahari ne gaskiya a duniyar dambe yanzu a ce ka zama sarkin dambe, kamar yadda ake zama ake cin takobi a Nijar, ka zama mutum ya zama sarkin kokowa. Ka taɓa sha'awar ka je ka shiga wannan dambe wanda in ka yi damben a jihar Kano wanda ake na sarauta, wanda ake duk shekara, ka zama sarki, Ka taɓa sha'awa?
Ai ni Ali gaba ɗaya yanzu ma ban sha damben gasa.
Me yasa?
Kawai ni dai haka yanzu tsari na yake. A can da gaskiya ina sha damben gasa. Amma gaskiya ni yanzu na fi sha damben gasa. Ba wai damben sarauta ba kuma dan ne ni gaskiya ba na sha shi. Ko ka ga na yi shi? Kawai dai na yi shi ne don in faranta ma wasu rai. Da waɗanda na cilasta da cewa in yi shi. Amma gaskiya ba na sha'awar shi.
Ka taɓa cin mota ko mashin ko na ba a harkar dambe?
Gaskiya ban taɓa cin mota ba ni. Ko ba haka ba. Mashin a harkar dambe.
To kamar wanda ya shafi mashin fa?
A gaskiya ban taɓa ci ba, wai a sa gasa in ci, a ban taɓa.
Haka ne. Abu na ƙarshe shine, Autan Bahagon Balangada, me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba a wannan firar tamu?
To abin da zan faɗa wanda baka tambaye ni ba shine godiya zan yi a wajen Allah, ko ba haka ba, saboda shine mai kowa mai komai. Sai kuma in gode wa masoyanmu arewa, gurma da kudu. In ma da na wani laifi wanda nawa wani, to ina neman gafara, ko ɗan dambe ko ɗan kallo, da Allah ya gafarce ni. Sannan ina barin addu'a Allah ya kawo min sauƙi a hannuna.
Wannan dambe, wannan ciwon da ka ji kenan, zamu iya cewa da zaman da kuka da garkuwancin da ne. An ce damben yayi jina jina.
Gaskiya damben da muka Damben ba kyau, ya hanya ba kyau, saboda a damben cikin minti 2, ko in ce cikin minti 1, cikin minti 2 damben an yi ta ƙare.
An ce kai ka jina jina, shi ya jina jina.
Gaskiya ni ban yi jina jina ba, ni jina jina ta haka ganta nan. Ni da wannan nan ɗaya na. Amma gaskiya duk wata duka ko wani abu ba inda ma ya same ni wai na cewa gashi wai ya taɓa ni ko wani abu da a'a. Amma shi gaskiya jini ma ke rufe mai ido a wannan season din. Da a ce ban samu matsala ba, na san ba zai sha ba, zan buge shi. Saboda inda na bai samu matsala ba, gaskiya ba zai fita ba, zan buge shi a wannan dan saboda jini ma ya rufe mai ido, ya yi mugun rauni nan din shi. Jini ya rufe mai ido gaba ɗaya, yana share jini haka, amma haka kaga hannu ya motsa a hakan ma zan iya komawa. Amma saboda me, idan na yi haka nan jini ya rufe mai ido, idan na yi haka nan kamar na zalunce shi. Kuma duk da haka dai cikin dambuna, amma ya na ɗaga mai ƙawa ya ƙyale shi.
Haka ne. Idan misali kana dambe da abokin damben ka sai ya samu rauni, kana jin tausayi?
Dole in ji tausayi, ko ba gaskiya ba, saboda ya abokin nema ne. Yau in yau ka yi bidiyo da shi, gobe ba ka gane ba, babu lafiya, ka ci ba ka gane babu lafiya, haka ba daɗi. Da ba za ka je ka nema, babu.
Me yasa in kuka shiga dambe kuke ɗauka abin kaman gaba, in kuka fito dambe kuma sai ku zama abokai?
Ka san can wajen neman abinci ne, kuma kowa na son ta kasance ya zama shi ne a gaba ba baya ba. Shi yasa har ga wannan abin na faruwa kamar fushi, kamar abin nan, ai ba fushi ba ne, ko ba haka ba?
Kowa yana son ya zama
Gaskiya, saboda kowa na son ya ga cewa eh, ai a can shi ne fa, shi ne gaba ba baya ba. Shi yasa kake ganin haka nan.
Haka ne.
Amma kuma da yawa akwai waɗanda gaskiya su damben su na faɗa ne. Ko ba gaskiya ba, ko waɗanda da yawa su damben su na faɗa ne.
Akwai wanda kake damben faɗa da shi a haɗin dambe?
Gaskiya akwai waɗanda muna damba da su kamar na faɗa. Maybe sai ma in na ga cewa kamar damben na son ya zama na faɗa, to ina iya barin baka dambe. Ko ba gaskiya ba, in na fahimci muna damben faɗa da kai, zan babbaka dambe ne kawai. Ba wai ina tsoron ka ba ko wani abu, zan babbaka dambe ne. Kai da kanka sai ka zo ka gyara, ka fahimci ko me nake nufi, sannan mu dinga dambar kai.
Haka ne. To alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu, za mu iya cewa wannan fira tamu kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan fira tamu kenan da Autan Bahagon Balangada, wanda muka same shi a jihar Katsina a wannan rana, inda muka tattauna da shi akan batutuwa da dama. To idan wani lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara neman Autan Bahagon Balangada domin mu ƙara tattauna da shi a wani kuma bigire, ko kuma in ce a wani abu, ko kuma in ce a wasu tambayoyi wanda ba wannan tambayoyin ba. Autan Bahagon Balangada, mun gode da wannan lokaci da ka bamu. Idan wani lokaci ya ƙara bamu dama kuma, muna fatan za ka ƙara bamu lokaci. Ni mai gabatarwa sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri na Mu Tattauna a kowane lokaci. Auta, mun gode.
Na gode, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.